Gaya mana cewa duk abin da kuke nema na hukunci, ina za mu fara dubawa? Ƙur'ani. Daga nan sai mu tafi hadisi. Manzala kuma ya gaya mana mu tafi ijma'i, sannan kuma ga ƙiyasi. To kamar yadda in kana neman ilimi na tafsiri za ka je ƙur'ani, to haka ma in kana neman ilimi na sufanci za ka ce cikin Alƙur'ani mai girma. Kamar na faɗa, sufanci wani fanni ne wanda yake koya wa mutane gyaran zuciya. Wajen gyaran zuciyan nan malamai sun yi rubuce-rubuce, sun bayani akan maqamat, darajoji ne ta zuciya ɗin. Kamar da ni da kai da wancan da wancan, kowa nan ba ɗaya yake ba a unguwarsu. In kun haɗu ba kuma ɗaya kuke ba a junanku. Ko Hassan da Usaini ba ɗaya suke ba, akwai abin da ya bambanta su, ko kun gane ko ba ku gane ba. To a zuciyar ma ba iri ɗaya ba ce. Sun ba wa zuciya sunaye da dama, akwai lawwamatu, akwai amaratu bisu, akwai duk gasu nan an ba su sunaye. Amma shi sufi abin da ya dame shi shine wannan zuciyar taka da ta lalace, wannan zuciyar taka da take jin ta isa, wannan zuciyar taka da bata damu da Allah ba. To shi damuwar sufi ya gyara maka wannan zuciya taka, kuma ya sanya ka riƙa ji a ranka ba kowa sai Allah subhanahu wataala, ta hanyoyi da dama. Shi yasa Alqur'ani yake ishara zuwa ga waɗansu darajoji wanda suke da alaka da ita wannan zuciya. Idan ka ɗauko suratul Fatihatul Kitab, magana take akan godiya ga Allah ta'ala. Kalma ta alhamdu a wajen malami sufi ba abu ne mai sauƙi ba. Za ku kula cewa kullum aka taru wajen maulidi sai ka ce shehin malami ya ce da ku ‘yan uwa mu ci alhamdulillahi, sai mu ci alhamdulillah. Wannan faɗar da ake ba fa abu ne mai sauƙi ba, domin ba abin da za ka yi wa Allah na nuna masa godiya na irin ni'imar da ya baka face kawai ka ce alhamdulillahi. Baka isa ka biya ba. Duk abin da za ka yi wa Allah ba za ka biya wannan ni'ima ba. Malamin nan mai tafsiri na Alusi ya kawo wata kissa cewa wani ƙwaro ne aka same shi a cikin fana dutse. Ƙwaron nan iya halittar da Allah ta'ala ya masa bai san zafi ba, bai san wahala ba gabaki ɗayanta. Shi ne wai yake ji a ransa, a zuciyarsa yake ji, to wai anya kuwa shi Allah yana sanar da shi? Haka yake ji a ransa, shi Allah yana sanar da shi? In Allah baya sanar da shi, to wace ni'ima Allah ya masa? Shi bai sani ba. Shine sai Allah ya kaddara dutsen da yake jikinsa sai ya balle, da ya ballo sai ya shigo cikin rana. Da rana ta kwalle sai ya san ana sanar da shi kenan. An gane ko? Sai ya fara korafi, ashe Allah yana sanar da shi. Zamansa a cikin wannan dutsen babu ruwa babu iska, ni'ima ce a gare shi, amma shi bai sani ba. To shi yasa babi na alhamdu babi ne na sufanci wanda ake so mutum ko da yaushe ka kasance a cikin godiya ga Allah ta'ala nan irin ni'imar da Allah ya maka, az-zahirati wal batina. Ba wanda ya isa ya lissafa ni'imomi na Allah ta'ala. Wani malamin yana cewa inda zaka ɗauki hannunka ɗin nan, wannan iya nan ku'u kenan ko, to iya nan ka lissafa ai amfanin da yake maka ba za ka iya ba. Wannan hannun da kake ganin sa ba za ka iya ba. Yanda za a yanke maka nan wajen, da ina za ka yi susa? Kana da wajen susa? Sai dai wannan ya zo ya sosa nan, kuma wannan ya sosa nan ko? Ka tambayi mai hannu ɗaya ya baka labarin bakin cikin da yake ciki. Kai ku hannayenka guda biyu. Shi mai hannu ɗaya tambayi mara hannu ya baka labarin yadda ake ciki. Yanzu a ce kai akuya Allah ya yi ka, yadda kake ɗin nan kana akuya, ya za ka yi tafiya? Ya za ka yi? To yadda Allah ya halicce ka, gode wa Allah ta'ala akan wannan abun, saboda me? Ba wani abu da za ka yi wa Allah in dai ba ka gode masa ba. Babi na alhamdu babi ne na sufanci mai zaman kansa. Akwai attaqawa, shine jin tsoron Allah. Tsoron Allah ba irin yadda muka saba karantawa ba, sai a ce attaqawa hahuna, attaqawa hahuna, attaqawa hahuna. Kaga yaro ya yi shiga turawa, ya yi saba likita ko wani suwaga, in kai masa magana, ai attaqawa hahuna. Ba nan take ba malam. Attaqawa hahuna ta sufi su ne mutanen da akwai wanda aka karanta masa Alkur'ani ya faɗi ya mutu saboda tsoron Allah. Ƙur'ani kawai aka karanta amma ya faɗi ya mutu nan take. Akwai wanda ba a yin karatun Ƙur'ani a gabansu, idan kuma kai to sai ka tafi nemo magani. Kana yi sai ka tafi nemo magani, dan zai maka suman da za ka ɗauka mutuwa zai yi, saboda tsoron Allah da yake tare da shi. Wannan shine a takawa. Mutumin da yake haka, ya zai saba mai wannan zancen? Zancen kawai bai ji amma ya suma kamar ya mutu, ya kake zaton zai je saba wa Allah ta'ala kuma yana alhali ya haddace Alkur'ani mai girma?
To wannan ya nuna takawa da suke magana a kai ba irin wannan bace. Kuma za ka yi mamaki ka ce, to wai yaya suke kaiwa irin wannan matsayi? Tadaribi ne, abin da ke cewa training. Za ka saba wa kanka da kanka ne, da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, sai ka kai matsayin da kai ma wani ba zai fahimce ka ba. Amma fa sai ka bar abin da Allah baya so, ka kama abin da Allah ta'ala yake so. In kai haka, shikenan, Allah ta'ala zai riƙa janka, yana janka, yana janka, har ka kai matsayin da Allah zai zamanto shine hannunka da kake kamo da shi, shine kafarka da kake tafiya da shi da ita, shine bakinka wanda kake magana da shi. Kuma in kai rantsuwa, Allah zai cika maka. In kai alkawari, Allah zai tabbatar maka da shi. Wa'annan su ne bayan Allah, su ne Allah yake cewa in kai gaba da su, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Irin wa'annan mutanen kenan, sun bautawa Allah, sun yi iya abin da zai tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. To wannan su ne sufaye da ake magana a kansu. To a gurguje, da za a yi tambaya a ce, to in wannan shine sufanci, wanda na tabbata kowa a ransa nan wajen, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Duk wanda yake nan, in kai sufin ne yanzu ka sani, in kuma kai sufa ne ka sani, in ma sufafawa ne ka sani, ka fi kowa sani a nan wajen. Ba wanda za a ce masa kaza, kowa ya sani. In taƙawarka irin wannan ce, to za ka fahimci abin da ake cewa. In ba irin wannan ba ce, kai ma ka san ba irin da kake da ita ba. Harkar sufanci babu yaudarar kai a cikinsa, domin abu ne tsakaninka da Allah ta'ala. Shi kuma Allah ta'ala ba a yaudararsa, Allah ta'ala ba a masa kwana-kwana, Allah ba a masa wayo, domin ya san abin da ke zuciyarka. Ya alamu ma marrat bihi duhuru wa huwa bima tati bihi bas khabiru. Ya san yau, ya san jiya, kuma ya san gobe. Tunanin da za mu gobe, Allah ta'ala ya san shi. So ka a nan wajen duk wanda ya san hanya yake bi ya sani. Amma muna ƙara maimaitawa, tabbas sufanci kamar sauran ilman duniya, a zamanin da lafiya lau yake, amma daga baya ya fuskanci matsala. Wannan kuma ba sufanci ba ne, duk ilimin duniya haka suke. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hadisi, akwai sunna, amma sahabbai ba sa yin ƙarya a lokacin. Anas dan Maliku yana cewa kunna ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yakzibu ba'duna ala ba'd. Mu zamanin manzo Allah wani baya wani ƙarya. Amma daga baya sai aka samu maƙaryata a cikin hadisin manzo Allah. Kaga ƙarya ta shiga hadisin manzo Allah, ba hadisin annabin ne matsala ba, masu yin ƙarya su ne matsala. To haka duk ilimin duniya, idan ka ɗauko nahau, wanda yake karanta larabci, za ka ga littattafan da ake karantawa mafi yawanci na da, ƙama zaidun ne wa daraba amran, ja'a zaidun ne wa mata bakarun ko amrun. Amma littafin zamani, ja'a Muhammadu ne wa ra'aitu Jibrila wa qalat Aishatu. Haka ake yanzu. Da ba a faɗa sunan manzan Allah. Ka je soro har ka shekara 30 kana karatun nahau, tun daga aya ɗalibal irabi har ka je kan alfiya, har ka je kan ba albaharul muhit, har ka gama gabaki ɗaya, ba za ka taɓa jin malamin soro ya maka misali da sunan manzan Allah ba, ko sunan Abubakar, ko sunan Nana Aisha, ko sunan Alhassan, ko sunan, ba zai taɓa yi ba. Zaidu ne, Amru ne, Bakaru ne. An gane ko? Kullum dai daraba zaidun amran. Ko malam yana ba mu labari, malam mu ya ce, babana ke da ya ce wata rana wani almajiri, sai malamin sai ya ce ka ba da misali. Kawai sai ya ce mata amrun. Sai aka ce, to me yasa mata amrun? Yace to ai kullun shi ake duka, tunda daraba zaidun amran, daraba zaidun amran. Aka ce ga misali, sai ya ce mata amrun, wai amru ya mutu. Aka ce aya, ya ce to ai shine kullun ake duka, ba sai ya mutu ba. An gane ko? Wannan yana nuna cewa a soro zaidu ne, amru ne, bakaru ne, sai da'adu, amma ba a faɗa sunan manzala. Amma yanzu ka ɗauko littafai na wannan na islamiyya da ake gani, al'arabiyyar jadida, wane ne wane ne, annahu wazu, za a ga ana sa maka Muhammadu a ciki, Muhammadu, Aliyu, Abubakar. Saboda me? Shi ma larabcin ya lalace, ba girmamawa a cikinsa. To duk fannin duniya haka yake. To sufanci shi ma ya fuskanci wannan matsala. Yadda fannin can ya shiga, haka wannan, haka ma sufanci. Wani matsala sufanci ya fuskanta? To suna da yawa, amma kaɗan daga cikinsu ga guda biyar ko guda uku. Na ɗaya, mummunar fahimta da ake wa sufancin. Mummunar fahimta da ake wa sufancin, wannan ta faru ne saboda wa'anda suka yi rubuce-rubuce akan sufanci.
Yaya baturen da yake ƙasar Germany zai zo Kano ya ce zai koya wa mutanen Kano Hausa? Zai yiwu? Hankali ba zai yiwu ba. Yaya wanda bai Bayarabe sai a ce ya zo Zaria zai koya 'yan Zaria Hausa? Ashe Bahaushe zai je ya koya Bayarabe Yarbanci kenan. To Turawa ne suka shigo cikin addinin Musulunci, suka iya Larabci, suka karanta littattafanmu ba a gaban malamai ba. Kutubiyu muke kiransu. Ka karanta littafi da kanka, abin da ka fahimta shine karatu, ba abin da malamin ka ya gaya maka ba. Wanda mu a Musulunci duk wanda yake kutubiyu ne ba a karɓar ilimi a wajensa. Duk kutubiyu ba a karɓar ilimi a wajensa, sai ka je gaban malami ka zauna ya biya maka, to kai ne almajirin ilimi. In ka zama malami, kai ne malami. Amma zuwa suka yi suka kalli ƙasar Larabawa, suka yi rubuce-rubucensu akan wannan ne suka riƙa rubutu akan sufanci. Su ne suke cewa da sufanci da Kiristanci da Yahudanci da Zaradoshta ga baki ɗaya addini ɗaya ne, fahimta ɗaya ce. Haka suke faɗa. Har da ma Budanci, Buddhism da ake faɗa na Buda ɗin nan, duka gaba ɗaya suka ce addini ɗaya ne. Budanci da Zaradoshta da Yahudanci da Kiristanci da sufanci, suka ce duk abu guda ɗaya ne. Abin da suke cewa shine asalin malamai na sufanci Kiristoci ne da Yahudawa da kuma masu bin addinin Zaradoshta, masu bauta rana kenan, da kuma masu bin addinin Buda na ƙasar Indiya da wani ɓangare na China kenan. Wayannan su ne suka shigo addinin Musulunci, sai suka taho da basirarsu da fahimtarsu, shine suke shigo da ita cikin koyarwa ta sufanci na Musulunci. Sauka haka suke faɗa. Amma abin da muke faɗa shine.